أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. بايك ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu a wannan yammaci na Juma'a cikin Ramadan. Yau muna da azumi guda 7. Yau 7 ga Ramadan, ranar Juma'a, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai ga watan 4, April kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2022. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ga mu a babban masallacin Juma'a na garin Rigacikun, masallacin da aka raɗa wa suna masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Ayyukan alkhairin da Allah ya azurta shi da aikatawa yana raye, muna fata Allah ya sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Ɗaya daga cikin iyaye masu albarka, babban malami da Allah ya azurta mu da shi, ya kafa wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, muna addu'a Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Muna addu'a ga jagoranmu, shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna masa addu'a Allah ya ƙara masa jagora, Allah ya ji kan iyayensa da suka gabata, Allah ya mazur'ar da ya bari, ko ce zuri'ar da ya haifa, Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka. ‘Yan majalisarsa sa'i na ƙasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya ta ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, da abokan aikinsa Farfeso Alhaji Aliyu Sani Sagir ko Alhaji Sani Aliyu Sagir, na faɗi daidai ko? Da ainihin injiniya Aliyu Ibrahim Karaye, duka muna masu addu'o'i na alkhairi. Allah ya ƙara masu taimako, ya ƙara masu jagora. Shugaban 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da abokan aikinsa gaba ɗaya, mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, sakataren agaji na ƙasa Alhaji Muhammad Muhammad, da sauran mataimakansu a ayyuka duka a jihohi, duk muna masu addu'ar fatan alkhairi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna tafsirin nan ne da littafin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Allah ya gafarta mu malam. Ni idan na dubi marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai ya bani sha'awa. In na tashi hararowa sai in dubo wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza matal abdu in qata amaluhu illa min salasin. Ma'ana idan ɗan adam ya rasu ko ya mutu ya koma ga Allah, to duk ayyukan shi sun yanke saura guda uku. Na ɗaya, sadakatun jariya, sadaka mai gudana, kamar ginin masallaci ko gina makaranta ko gada ko dasa wata itaciya, duk suna daga cikin sadakatun jariya. To in na dubi wannan guda ɗaya na farko, sai in ce masallacin Sarkin Musulmi Bello, Malam Abubakar Gumi ne ya jagoranci gina shi bayan wucewar su Sardauna. Kaji ɗaya. Au ilmun yuntafa'u bihi, ko mutum ya mutu ya bar wani ilimi da za a yi amfani da shi. To kana duban Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an sai ka ga Malam Abubakar Mahmud Gumi ya bar ilmun yuntafa'u bihi. Au waladun salih ya da'u lahu, ko ɗa na ƙwarai wanda zai riƙa yi mai addu'a, ko ta dalilin ɗan ai mai addu'a. Ga Sultan Bello, ga Raddul Azhani Dr. Ahmad na karantawa, ga Dr. Ahmad.
Allahu akbar.
Ba Malam Abubakar Gumi ya haɗu uku ba gaba ɗaya? To a samo mu wani malamin kuma a Najeriya wanda ya haɗo wa'innan. A samo mun wani malami a Najeriya wanda ya haɗo wa'innan uku. Ni ma na ce wani abu ko? Da ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
To da yake ajiya Alhamis kenan nake nufi, mun tsaya kan wannan aya inda Annabi Yaqub yake cewa ya baniya, ya ku ƴaƴayena, izhabu fatahassasu min Yusuf, da Allah ku je dai a shiga duniya ku ɗan jiyo mun, ku taɓo mun labarin Yusuf wa akhihi da ɗan uwan shi. Idlabu khabarahuma, ku nemo mun labarinsu, wala tai asumin rauhillah, kar ku ɗebe ƙauna daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Ni ban ɗebe tsammani ba, har yanzu ina da yaƙini ‘ya'yana na nan a raye. Innahu, yanda al'amari da sha'ani yake, la ya asmin rauhillahi illa alƙaumul kafiru, ba mai ɗeba ƙauna daga samun rahamar Ubangiji sai mutanen da yake kafirai. To da Allah ku je ku binciko min labarin Yusuf a Misra da sauran sasannin duniya. To, mai wannan littafin da ke gaba gare ni ya fitar da wani hadisi a cikin Imamul Bukhari, inda Imamul Bukhari a ƙadar Bukhari fi sahih, sai Imamul Bukhari a juz'i na 2 shafi na 82 sai ya fidda wani babi da ya raɗa ma suna baban wasan mahu babu mallam ya zahar huzunuhu inda musiba, wato babin wanda ba a gane damuwar shi idan ya shiga halin musiba. Wafihi an Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ƙulu, Anas ɗan Malik yana cewa ishtaka Ibnu Abi Talha, wato Ibnu Abi Talha kamar a ce ya kwanta rashin lafiya, ɗala famata, shi Ibnu Abi Talha ɗin sai ya rasu. Wa Abu Talha kharijun, a lokacin Abu Talha baya gida, ya fita. Falamma ra'at imra'atuhu annaha qad mata, lokacin da matar Abu Talha ta ga ɗanta ya rasu, hayyat shay'an, sai te tanaji, te tattali, ma'ana ta kintsa yaron, ta yi mai wanka, ta sa mai likkafani, ta aje shi a wani ɗan janibi na ɗakinta. Na hatu fi janibin bait, kuma ta gaya ma abokan zamanta na gida, don Allah ba na so idan Abu Talha ya dawo wata cikinku ta karambanin gaya mai labarin ɗan shi ya rasu. Ana ganin mai gida ya dawo, ya muka da haƙuri, ashe abin da ya faru kenan. Ta ce to don Allah ka kuyi mun haka, ku shiru da Allah ku ƙyale ni tukun, ni na san yadda zan tarbi mijina. Falamma jaa Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya dawo, ƙara kaifar gula, ya ce ya mai jiki?
Qalat, sai ta ce, kad hada'at nafsuhu, ran shi na nan a kintse, yana nan ya huta. Wa arju an yakuna qad istaraha, ina zato in Allah ya so ya yadda ya huta. Wa zanna Abu Talha annaha sadiqa, Abu Talha ya tsammanin da gaske take, tana nufin yaro ya ji sauƙi. Qala babata, Abu Talha ya dare ta, ya kwana da ita, ya jima'i da ita. Da ta ga ya zo, ta shirya mai abinci, ta yi kyakkyawar kwalliyar da bata taɓa yin irinta ba, ta sa kayan ƙanshi a jikinta, mijin ya kusance ta, ya jima'i da ita. Falamma asbaha igtasala, lokacin da Abu Talha ya waye gari zai je masallaci ya wankan janaba. Fara da an ya kharuja, ya niyyar zai fita. Ta ce, Abu Talha, ga tambaya. Ya ce, to tambayi. Mutum ne ya aro kayan mutane, suka ba shi aro. Ran nan suka ce suna son abinsu, ya mayar musu da abinsu? Ta ce, ya ce, ƙwarai kuwa, daga aro ka riƙe ma mutane abubuwa. Ta ce, to Allah da ya ba ɗanka aran rai, to ya anshi abin shi, ya anshi abin shi. Ya tasan mata da faɗa, shi ne ba ki gaya mun ba sai da kika ga na yi kaza da ya yi kaza. Duk da shi ne mai littafi ya taƙaita, ya ce falamma arada an ya kharuja a alamatu annahu qad mata, sai ta sanar da shi yaro ya mutu. Fa salla ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai je sallah tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sallar asubahi. Thumma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima kana minhuma, sannan ya baiwa Annabi labarin abin da ya faru tsakanin shi da matarsa. Ya Rasulullahi, ashe ɗan nan ya rasu tun jiya, bata gaya mun ba, ta kintsa yaro ta aje shi a wani gefen ɗaki. Ni dai na tambaya ya yaro, ta ce yaro yana nan a natse, yana nan a kintsa a kambale. Ta yi mun abinci, ta ci ado, na kwanta da ita, muka yi kwanciyar aure. Sannan ne daga baya da gari ya waye, yanzu ɗin nan zan fito, sannan ta bani labarin yaron nan ya rasu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la'alla Allah an yubarik lakuma fi lailatukuma. Ana sa tsammani, kyautata zaton Allah ya sa albarka a cikin wannan daren naku. Qala Sufyan, Sufyan ya ce, faƙala rajulun min al-ansar fara'aitu lahuma tis'ata auladin. Albarkar wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masu, sai ga su da ‘ya'ya tara, kulluhum qad qara'ul qur'ana, kowannen su ya haddace alqur'ani. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan ruwaya. Me yasa mai sharhi ko mai littafi ya kawo wannan? Domin a nuna maka wani babi da zai koya maka wani darasi. Ka yi baƙin ciki, amma mutane ba ma za su iya gane kana cikin baƙin cikin ba. Shi ne dalilin kawo babi. To a nan darasinmu na yau shi ne falamma dakhalu alaihi. Ba mahaifinsu Annabi Yaƙub ya ce a je a jiyo labarin Annabi Yusuf ba? To ba inda suka kama hanya sai suka sake komawa Misira.
Suna zuwa Misira, falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga ga Annabi Yusuf. Kaga nan kawai da aka tashi sai aka yi amfani da lamiri, maimakon a ce falamma dakhalu ala Yusuf, sai aka ce falamma dakhalu alaihi, domin yanzu sun san al'azizu. Suna shiga, ƙalu ya ayyuhal azizu, ya kai wannan shugaba mai girman daraja, masana wa ahalana durru, mu ɗinnan mutanen ƙasar Kan'ana, mu da jama'an mu da muke jagoranta, to yunwa fa ta matsa mana, ta shafe mu, kuma ba abinci. Waji ina bi bida'atin muzjatin, gashi kuma mun zo wajenka da kuɗin jabu. Kuɗin jabu, muzjatin ma'ana madafu'a, kuɗi ne wanda duk wanda aka ba zai iya dawo da su, mardudatun, yana iya dawo da su don ba masu kyau ba ne, cikakku. Ya dafa'uwa kullu man ra'aha lirida'atiha, duk wanda ya ganta in aka bashi za a yi sayayya yana iya dawo da ita, ya ce ai waɗannan kuɗin jabu ne, ba masu kyau ba ne. To mu tunda muna cikin halin wahala kuma ba mu da wasu kuɗin, dole muka zo maka da waɗannan kuɗin. Wa kanat darahimun zayyuku ko zuyufan, wato kuɗaɗen jabu, au gairuha, ko waninta. Saboda haka mu dai ga mu mun kawo kanmu, fa aufi lana alkaila, a cika mana ma'auni kamar yadda aka saba. Wata saddaq alaina bil musamaha, kuma kai mana taimako, kai mana sadaka. Mun san in mun baka wa'annan kuɗi marasa kyau, abinda duk zaka bamu ba dan kuɗin mu zaka bamu ba. Bil musamaha an rida'ati bida'atuna, saboda sai dai kai mana rangwame domin kuɗin mu ba su da kyau. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, lalle haƙiƙa Allah yana ba da sakamako mai kyau ga waɗanda suke yin alkhairi, yusibahum, ma'ana yana ba su lada mai tarin yawa. Mun gane wannan. Farraqa alaihim wa adrakathu rahaba wa rafa alhijab bainahu wa bainahu. Saboda haka farraqa alaihim, inna bi fassara kai tsaye in ce ya raba su. Wa adrakathu rahama, sai tausayi ya riske shi. Wa rafa alhijabu bainahu wa bainahu, ya daga hijabi tsakanin shi da su. Me yace musu?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟
Thumma qala lahum tawbihan, sannan sai ya gaya masu wata magana wadda yake ya razanar da su, ya jefa masu tunani da kunya. Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf? Shin kun tuna abin da kuka yi ma Yusuf minar darbi, aka daddoke shi, wai ke ɗan gata, wa ilqa'i fil jub, da jefa shi cikin rijiya, wa ma kana ba'da zalika min al-bai'i, da abin da ya biyo baya aka ɗauke shi aka sai da shi ya zama bawa, wa gairu zalika, da zaman da ya yi a kurkuku. Shin kun tuna abin da kuka yi ma Yusuf wa akhihi, da abin da kuka yi ma ɗan uwanci Bunyamin, iz antum jahilun, a lokacin kuna jahilai, ma'ana ba ku da ilimi na shari'a? Kun tuna wannan? Me suka ce?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ƙalu, yana gaya masu wannan magana, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf, sai suka riƙa kallon shi daga sama har ƙasa. A sai suka ga alamar kamanni, Sai suka ga alamar yanayin mutanen ƙasa. A ƙalu ba da an arafuhu, da suka gane Annabi Yusufu, lima zahara, dangane da abin da ya bayyana, min shama'ilihi, na ainihin kamannun da yanayin, mutasabbitin, suna masu tabbatarwa, suka ce a innaka la'anta Yusuf, a kai ko kai ne Yusuf, kai ne Yusuf.
Allahu akbar.
Sun fara faɗi bisa kokanto, shin ko kai ne Yusuf? Suka ce la'anta Yusuf, wallahi kai ne Yusuf, wallahi kai ne Yusuf. Kala ana Yusuf, amma ni Yusuf san bai.
Allahu akbar.
Kala ana Yusuf, Annabi Yusuf ya ce eh, ni ne Yusuf, wa hadha akhi, kuma wannan ya nuna Bunyamin, wannan dan uwana ne wanda muke ciki ɗaya. Kad manna Allahu alaina, gashi dai yau Allah ya mana wata irin ni'ima, ya mana baiwa, bil ijtima, duk ga mu mun haɗu mun taru gaba ɗaya, ubanmu ɗaya. Ba ma bari in koya muku wani darasi da za ku koya. Sai ce innahu, kun ga yadda al'amari da sha'ani yake, manyan taki, kun ga wanda duk ya ji tsoron Allah ɗaya, wa yasbir, kuma ya yi haƙuri. Kun ga duk wanda ya haɗa abubuwan nan guda biyu, ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, to lalle haƙiƙa Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. In kana so ka samu irin wannan darajar ta Annabi Yusuf, haɗa abubuwan nan biyu: haɗa haƙuri da jin tsoron Allah. Haɗa haƙuri da jin tsoron Allah, ka sha mamaki. Mun gane wannan ko? Na'am.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Ƙalu, sai suka ce, tallahi, muna rantsuwa da Allah, da kad asaraka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan Domin sun tuna abin da suka yi na jefa shi rijiya don ya mutu, amma duk da haka zakaran da Allah ya nufa ya cara, ana mazuru ana shahu, sai ya kai labari.
Allahu akbar.
Laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu, bil mulki wa gairihi. Yau gashi kai ne babban mutum a ƙasar da ma ba ƙasar ka ba. Idan ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to sai Allah ya mai da kai shugaba a ƙasar da ba ƙasar ku ba. Suka ce wa in kunna laqati'in, ko da yake mu ne muka kasance masu laifi, masu ganganci, masu kurakurai, asimina fi Amurka, mu ne masu sabo a cikin al'amarinka. Fa'azallana laka, haka ne ko? Muka yi ƙoƙarin mu kaskantar da kai, kaga abin da ba fito da shi ba ɗin shine alhali gashi kuma mu ne muka kaskanta ɗin, kai ba kai ba. Yuqalu khati'un, akan ce da larabci a ce khati'un idza kana min amdi, wato idan mutum yayi abu da ganganci sai larabawa su ce mashi khati'un, da gangan kenan yayi. Amma in aka ce a khada'a, yayi kuskure kenan. Idza lam yakun an amdin, in ba da ganganye ba. Inna Allaha tajawaza li an ummati al khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Allah ya yafewa al'umma ta abin da suka yi bisa kuskure ko bisa tilasti. Inna Allaha tajawaza li an ummati al khata'u wan nisyan, da abin da suka yi manta, wa mastukrihu alayhi, da abin da aka tilasta su. ولهذا قيل هنا خادئين, shi.
Yasa nan su da kansu suka ce su ne khadi'ina, walam yaqul mukhdi'ina, ba su ce mukhdi'ina ba. Mun gane wannan ko? To sai Annabi Yusuf ya sauri ya tarbi magana, me ya ce?
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
To kullun ɗabi'ar babban mutum idan an fusatar da shi ko an mai laifi, aikin shi ya fiya. Ƙala la tasriba alaikum yau, yau babu wani zargi akan ku. Khassahu bizikri li'annahu muzinnatu tasrib, domin wato abin nan ne muzinna ne na zargi, fa gairuhu aula. To in har za a yafa wannan, sauran wanda ba shi ba ma an yafe. Saboda haka babu wani zargi tsakanina da ku a yau. Ya gafirullahu lakum, ina fata Allah ya gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, shine Allah mai jin kan masu jin kai. Wa sa'alahum an abihi, to bayan ya ce ya gafarta masu, ya magaya masu babu zargi, sai kuma ya koma ina ya baba, ya halin da yake ciki, ya sauran ƴan uwa, ya suwa ne, ya suwa ne. Har anan da ya tambayi baba, fa qalu zahabat aynahu, ai baba bai gani saboda tsananin damuwa da rashin ganinka. Faƙala sai ce masu to ba damuwa, Allah zai kawo mafita. Izhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين.
Yace ba komai, izhabu bi qamisi hadha, ku ɗauki rigata wannan ku tafi ma baba da ita, rigar ce da yake sawa. Wa huwa qamisun labisahu, tufafin da yasa waqta saba min rihihi, kuma rigar da ta cuɗanyu da warin jikin shi ko ƙanshin jikin shi tun da annabi ne. Barihul insan ma'rufun, warin jikin mutum sananne ne, misal shakhsiyatihi, kamar mutumin ne. Ina wanda suka yi karatun allo nan?
Allahu akbar.
A lokacin muna ƙanana kowa da bargon shi, ko cikin duhu ne in ka jawo bargonka za ka gane naka ne, domin warin jikinka za ka ji shi a jikin bargon. Kowa ya san nashi bargon ko a cikin duhu ne.
Allahu akbar.
Mun gane wannan? Balkana ya arifu. Saboda haka in kun je fa'alquhu ala wajhi abi, kuna zuwa ku jefa rigar a fiskar baba. In sha Allahu kuna jefawa ya ati basira, ganin shi zai dawo. Ka ƙaunika ja albina'u muhkaman, wato kamar a ce gini ya zo mai kyau, kamar a ce an kyautata gini. Fartar da basira, in Allah ya so ya yarda ganin baba zai dawo. Kaga anan in na ga dama sai in ce Yusuf mai riga guda uku. Rigunan Yusuf guda uku ne: rigar jini, rigar tuhuma, in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat fa huwa min al-kadhibi, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin. Ba riga biyu kenan ba, riga ta uku ta magani ita ce wadda ya ce in an je an jefa mahaifin shi ganin shi zai dawo. Ƙala Yusufu zalika li ilmihi, Annabi Yusuf ya faɗi wannan ne saboda ilimin shi, anna abahu Yaqub nabiyyun min anbiya'illahi, baban shi Yaqub annabi ne daga cikin annabawan Allah. Wa min sifatil anbiya'i, yana daga cikin siffar annabawa kamalus sifatil bashariyya, cikar siffa ta mutuntaka. Wa yajuzu fi haqqihim, yana halatta a haƙƙin annabawa maradun, annabawa na iya yin rashin lafiya, Amma la yu'addi ila naqasin, amma ba wanda zai kai ga naƙasa ba. Fa zahabu basar abihi, gushewar ganin mahaifin shi, innama huwa bi huznihi, ya faru ne saboda bakin cikin rashin ganin ɗansa. Washtigali qalbihi bima dahamahu min zalika, da ainihin zuciyar ta tafi can inda al'amarin yake. A yo, in hankalinka na wani guri kana tuka mota, ba sai mutum ya gita ba ka buge shi, ba ka san ma ka buge shi ba, ka makance ba ka sani ba. Fa zahaba basaruhu bihi, wannan tunanin da hangen da damuwar shi yasa ganin ya tafi. Wa idza staraha rihuhu, wa idza staraha rihuhu alladhi ya'rifuhu minhu haqiqatan, to idan da zai shaki ko ya samu sunsa da kanshin wannan abin da yake nema din, to ganin zai dawo, kama ya arifu shakhsiyatahu, kama yadda ya san shakhsiyar wannan, ya dima innu, zai samu natsuwa, wa ya zahabul huzur, kuma bakin cikin zai tafi, wa yarji'ul basar, kuma ganin zai dawo, bi inkishafi ma zahaba bihi, saboda abin da ya tafi da shi din. Yace to ku koma gida, wa tuni bi ahlikum ajma'i, ku je ku zo min da dangin mu gaba ɗaya, ga daula ta samu, ku je ku zo min da iyayena da ƴan uwana baki ɗaya. Na'am.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalatil iru, lokacin da wa'innan fatake suka taso suka baro Misira, ‘yan uwan Annabi Yusuf suna baro garin Misira, sun fito kharajan min arish Misira, kana abuhum, suna fitowa sai iska ta ɗauko ƙanshin rigar Annabi Yusuf sai ta kawo mahancin Annabi Yaƙubu, sai ta ɗauko ƙanshin ta kawo mai. Kana abuhum liman hadara min banihi wa auladihi, sai Annabi Yaqub sai riƙa gaya ma ‘ya'ya da jikoki, inni la ajidu riha Yusuf, kai ni fa na fara jin ƙanshin Yusuf. Aw salatu ilaihi asiba, iskan nan ta wayewar gari mai sanyin nan ita ce ta ɗauko ƙanshin ta kawo mai. Aw dubur, ko wata iska da ake kira dubur, bi iznihi ta'ala, da izinin Allah mai girma da ɗaukaka, min masirati salasati ayyamin, tafiya ce ta tsawon kwana 3, amma sai gashi iska ta ɗauko ƙanshin ta kawo mai. Au samaniya, ko tafiyar kwana 8, au aksara, ko abin da ya fi kwana 8 ɗin ba. Ya ce kai ni fa ina jin ƙanshin Yusufu, laula an tufanni duni, ba don karku ce tsufa ya lulluɓe ni ba, ma'ana tasaffahuni, ma'ana kamar ku ɗan wautar da hankali na. Me suka ce mai jikokin?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu lahu, sai jikokin suka ce, o tallahi muna rantsuwa da Allah, innaka lafi dalalikal qadim, kai dai kana nan akan tsohon batan nan naka. Wani tsohon bata? Na san Annabi Yusuf. Kai dai kana nan har yanzu akan tsohon batan nan naka, min ifratika fi muhabbati, na zurfafa da kai na san Yusuf, wa raja'i liqa'ihi, da yanda kake ƙaunar haɗuwa da shi, ala bu'udil ahad, duk da tsawon lokaci, li'annahu kana indahum anna Yusuf qad mata wa halaka, domin su a tunaninsu Yusuf ai ya riga ya mutu ya ma halaka. Wai rauna anna Yaqubu qad lahaja bi zikrihi, ya dai zurfafa da na cewa akan ambatansu. Mun gane wannan ko? Saboda haka sai suka sake faɗin wannan. To me ya faru?
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Na'am.
قال ألم قل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma ja al-bashiru, lokacin da Bashiru ya zo. Waye Bashiru? Mai bushara. Waye mai bushara? Yahuza. Sai ya zo bil qamis, ya zo da rigar nan. Wa kana qad hamala qamisad dam, domin shi Yahuza shi ya fara kawo ma Annabi Yaqubu rigar can ta jini. Fa ahabba an yufrihahu kama ahadanahu, saboda haka yake so ya faranta mai rai kamar yadda ya bakanta mai rai a can baya. Kun san da ya kawo rigar jini, lokacin da suke cewa ya abana.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Kaji ma abin da Allah ya ce, waja'u ala qamisihi, sai suka zo ma Annabi Yaqubu ala qamisihi, akan rigashi, bidamin kazibin, da jinin ƙarya.
كذب.
Kaji Allah ma ya ambaci jinin da suna jinin ƙarya. Na'am.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
To me suka ce?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Fasabarun jamil.
صبر جميل.
Wallahu almusta'an.
والله المستعان على ما تصفون.
Suka zo dan da suka zo za su jefa Annabi Yusuf a rijiya, sai suka cire rigar shi bayan sun doddoke shi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗi, suka jefa shi. Ya za mu gaya wa baba cewa kura ce ta cinye shi? Sai suka yanka akuya ɗaya, suka cuɗanya rigar da jinin wannan akuya. Ai kaga jinin ƙarya ne. Da suka zo, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, suka zo ma Annabi Yaqubu da jinin ƙarya a jikin riga Annabi Yusuf. Ya ɗaga riga, ya ɗaga, ya ɗaga, ya duba, ya ce kai, wannan wace irin kula ce mai adalci haka ta cinye mun ɗana ba ta yaga rigar ba? A ya kamata a kace-kace da rigar ko? To ba a yaga rigar ba, wace irin kura ce wannan mai adalci? Ya ce a'a, bal sawwalat lakum anfusukum amra, ku dai kawai ranku ya tsara muku wani abin da kuka tsara. Fasabarun jamilun, to zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, amma wallahu almusta'anu ala ma tasifu, Allah zan nema taimako akan abin da kuka je kuka tsaro, kuka haɗo kai, kuka gaya. Saboda haka falamma an ja albashiru, lokacin da mai bushara Yahuza ya zo, wanda dama shi ne ya kai mai rigar jini, sai ya roƙa a bashi ya riƙe wannan rigar don ya faranta mai rai. Alƙahu ala wajehi, yana zuwa ya jefa riga a fuskar Yaƙub alaihi salam. Fartadda basira, ana jefa riga a fuskar shi sai ganin shi ya dawo garau. Ƙala, sai Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'ya da jikoki, alam aqul lakum, ashe ban gaya maku ba, inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamu, ashe ban gaya maku ni na san wani abu daga gurin Allah ba, abin da ku ba ku sani ba? Ai min hayatu Yusuf, ni tuntuni duk wannan gwagwarmayar da ake yi, ni na san Annabi Yusuf yana nan a raye. Wa anna Allah ya jama'u bainana, na tabbata Allah zai haɗa tsakaninmu, saboda mafarkin da Yusuf ɗin nan ya yi, to na san akwai abin da zai biyo baya. To me suka ce?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Ƙalu ya abana, suka ce ya babanmu, Muna roƙonka gafarta mana, istaghfir lana, ka gafarta mana zunubana, zunubanmu, ba mu kyauta ba. Inna kunna khati'ina, lalle babu shakka mu ne masu laifi. Mun yi abin da muka bakanta maka rai, amma muna roƙo ka gafarta mana wa'annan laifuffuka. Me ya ce masu?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Kala, sai annabi Yaqubu ya ce saufa, kaga saufa ba yanzu yanzu ba, sai abin nan, sai haushi na ya huce tukunna. Kala rawu ya zo zai fara karatu, sai wani ya daga hannu irin masu karambanin tambayan nan. Aka raba kallawa ina tambaya, ce ka bari tukun yi zafi. Wai a bar shi tukun ya yi zafi. Kala saufa astaghfiru lakum rabbi, eh ku dan saurara mu, da sannu zan roƙa maku Ubangiji na gafara, amma ba yanzu yanzu ba. Innahu huwal gafurur rahim, lalle haƙiƙa Allah shine mai gafara mai jin kai. Akhara zalika ila sahar, tana iya yiwa ya jinkirta wannan ne zuwa wani lokacin karɓa addu'a, liyakuna aqrabu ila al-ijaba, domin haka ya zama daidai lokacin da za a amsa addu'a. Aw ila lailatul juma'a, ko kuma ya gaya musu wannan ne yana nufin su yi haƙuri, in daren juma'a ya zo zai roƙa musu gafara a wannan lokacin. Aw hatta yas'ala Yusuf, ko kuma ku bari tukun shi Yusuf ɗin in tambaye shi, fa in kana qad afa anhu istaghfara lahu, in ya yafe maku laifin da kuka yi mai na jefa shi rijiya, da ba dan Allah ya kiyaye ba da kila wani tsohon kumurci ya sare shi, amma Allah ya kaddara ya fito kuma ya sake zama bawa kuma ya shiga kurkuku, to in ya yi muku afuwa ni ma sai in gafarta muku. Summa tawajjahu ila Misra. To daga nan kuma kaga an katse mana labari, ga sunan kuma sun taho gaba ɗaya sun dawo Misra. Wa kharaja Yusuf wal akabiru litalqiyati, sai Annabi Yusuf ya fito shi da manya-manyan ministocin gari dan a zo a tarbi iyayen shi akan hanya. Mun gane wannan? Wato wai Bahaushe na cewa mai arziki ko a kwara ya sai da ruwa kuma ya ci riba. Kaga Annabi Yusuf bako ne a Misra, amma waccan kalma da ya ce innahu, yanda al'amari yake, manyattaki, kaga duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, to sai Allah ya kai shi inda ba a tsammani. Mun gane wannan? To me ya faru?
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Falamma dakhalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga ga Annabi Yusuf alaihi salam, awa ilaihi abawaihi, sai ya taro iyayen shi, ma'ana abahu wa ummuhu aw khalatahu, tare da ainihin mahaifin shi da mahaifiyar shi ko ‘yar uwar mahaifiyar shi. Wa qala lahum, sai ya ce masu udkhulu Misra insha Allahu amini, ku shiga garin Misra insha Allah kuna amintattu. Fa dakhalu wa jalasa Yusuf ala saririhi, da suka shigo Annabi Yusuf ya zauna akan kujerar mulki.
Allahu akbar.
Wa rafa abawaihi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Wa rafa abawaihi, sai ya ɗago iyayensa akan high table inda yake zaune, sai ya ɗaukaka su zuwa gurin, suka hawo gurin, sauran jama'a kuma aka bar su ƙasa. A jalasahu ma ma'ahu, ma'ana ya zaunar da su tare da shi alal arshi akan ainihin kujerar mulki. Wa kharru lahu sujjadan, suka faɗi suna masu girmama shi, suka yi mai sujuda. Nan malam ya ce sujudi inhina, wato sujuda ba ta sa goshi a ƙasa ba, Ta ainihin dukar da kai na girmamawa. La wat'u jabaha, ba ɗora ainihin goshi akan ƙasa ba. Wa kana hadha sujud tahiyatahu, irin wannan gaisuwar a wancan zamanin gaisuwar su ce fi zalika zaman, a wancan zamani. Wa kana zalika ja'izan, hakan halal ne. Falamma ja'a al-islamu, lokacin da musulunci ya zo, nusihat hadhihi al-fi'la, sai Allah ya goge wannan dukawa din.
Allahu akbar.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani sahabi ya dawo daga tafiya, ya je ƙasar Rumawa, ya ga yadda suke ma shugabanninsu dukawa da girmamawa. Ya ce, a ai ba wanda ya kamata a yi ma wannan a duniya in ba manzon Allah ba.
Sallallahu.
Yana zuwa sai ya faɗi yi ma manzon Allah sujuda. Manzon Allah ya ce, hala ka fito ƙasa kaza ne ko? Ya ce, na'am ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce, ai wannan haramun ne a addinin musulunci.
Allahu akbar.
Ba ya halatta wani ya duka ya ma wani sujuda. Law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Inda zan umurci wani ya ma wani sujuda, to da na umurci mace ta duka ta gaida mijinta. To ita ma din ba a yi ba. Mun gane wannan? Ita ɗin ma ba a yi ba. Wani kuma wata rana ya zo ya ce, ya Rasulallah, rajulun yalqa akhahu, mutum ne ya haɗu da ɗan uwan shi, ayan haniya lahu, ya duka mashi? Manzon Allah ya ce mai la. Ayuqabbilahu wa yusafihahu, shin ya rungume shi ya musafaha da shi? Manzon Allah ya ce mai na'am, al-musafahatu sunnatun, musafaha sunna ce.
Allahu akbar.
A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan musulmi ya gamu da ɗan uwan shi musulmi, kowa ya saki zuciyar shi, aka sakan ma juna fiska, aka yi dariya, aka miƙa hannu, aka yi musafaha, aka yi ma juna sallama, manzon Allah ya ce kafin su bar gurin sai Allah ya gafarta ma kowa zunubin shi.
Allahu akbar.
To amma ka zo a duka, wancan ya duka can, wannan ya duka nan, a saki tsakiyar hanya. Ina iyaye na Fulani malami na iyali na dabbobi, ai ta ambato, a ambaci tumaki har kaji, sai an tambaya wancan yana nan, wannan yana nan. Mun gane wannan? Saboda haka waccan dukawa a wancan zamani al'adarsu ce, amma da musulunci ya zo an share wannan. Wa ƙala Yusuf kenan, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, ya abati.
وقال يا أبت هذا تاويل رؤياي من قبل.
Na'am.
قد جعلها ربي حقا.
Na'am.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa ƙala, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, ya abati, ya babana, haza tawilu ru'yaya min qablu. Wannan fa abin shine fassarar mafarkin nan da na yi ina yaro ƙarami. Ba ya ce masa ba, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara Ra'aituhum li sajidi.
رأيت أحد
Ya babana, na ga taurari 11 haɗe da rana da wata. Annabi Yaqub ya ce, kamar yaya ka gansu? Kala ra'aituhum li sajidi, na gansu suna yi mun sujuda ta girmamawa kenan. Kala ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kakka ba da labarin wannan mafarkin ga 'yan uwanka, fa yakidu laka kaida, sai su shirya maka makirci. Domin shi shedan da kake ganin shi ba rago ba ne, kuma ba yaro ba ne, mai ƙoƙari ne, kuma ba jahili ba ne. Saboda haka ya babana, kaga Allah ya tabbatar da fassarar mafarkin da na gaya maka na yi a lokacin ina ƙarami, min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa, Ubangiji na ya tabbatar da ita ta zama gaskiya. Amma alhamdulillah, wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata rayuwata, ai an'ama alayya, Allah ya mun ni'ima. Wa yuqalu ahsana bi wa ilayya, bi ma'ana duk ma'ana ɗaya ce. Id akhrajani min as-sijni, kaga saboda alkunya ta ɗan babban gida sai ya tsallake maganar rijiya da aka jefa shi, da dukan shi da aka yi, da cire mai riga da aka yi, da mammarin shi da aka yi, da dungurin shi da aka yi, sai ya tsallake wannan. Sai ya ce id akhrajani min as-sijni, a yayin da Allah ya fitar da ni daga kurkuku, lam yaqul min al-jub takarruman, bai faɗi ya fita daga cikin tsohuwar rijiya ba, li'alla yakhjila ikhwatahu, dan kada ya kunyatar da ƴan uwan shi. Mun gane wannan. Saboda haka sanda ma can aka fara maganar ya ce masu la tasriba alaikum al-yau, ai li'anna musibatu sijin, domin ai musibar zama a kurkuku kanat a'zamu indahu, ita tafi girma luduli muddatiha, saboda tsawon lokacinta, wa kauniha lizawali tuhuma anhu, saboda kasancewarta zaman dadewar kuma shi ya gusar da tuhumar da aka yi mashi. Saboda haka wani lokaci ba a so a shirya da wuri,
نعم.
a daɗe ana wannan, to sai ka ga ana wannan turka-turkar, to duk abin da da ake tunani sai kuma ka ga hankali ya dawo cikin jiki.
الله أكبر.
Bari in buga mana wani misali mai kyau.
نعم.
Ɗan uwa abokin aiki Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa albarka, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya mazuri'arsa albarka, Allah ya ji kan iyayensa, amin, Allah ya ƙara mashi lafiya.
آمين.
Sai gashi 1 ga Ramadana sai wani abun alkhairi, abu mai ban sha'awa, sai gashi ya zo yana kira ga shugabannin ɓangarorin izalolin nan guda biyu, Izala 1 da Izala 2. Yana kira cewa mu ji tsoron Allah. Yana kira ya Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya Yusuf Sambo Rigachikun, ya wane, ya wane, ya wane. Ya ce don Allah, don girman Allah, ku zo mu haɗu, mu sake dunkulewa, mu cure, mu mulmule, mu manne, mu zama abu ɗaya kamar yadda muke da. Kada mu ban mazuri'ar mu abun kunya. Wannan ai magana ce mai kyau, kuma duk wanda ya yi irin wannan maganar ya cancanci yabo, kuma dattijo ne. Duk da na ga wasu sun yi mai bayani suka ce ai mu mun haɗe, wasu ne suka ware. Na ce kash, ba haka ya kamata a faɗi ba. Ka san akwai abin da wasu ba sani ba.
Lokacin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Allah ya kawo tsarin za a haɗu ɗin. Kun ga su Sheikh Zarban da manya-manyan malamai daga Saudi Arabia sun zo, an zauna gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah bai kaddara za a haɗu ba. An zauna a gidan tsohon gwamnan bankin Najeriya Abdulkadir Ahmad, ya kira zama, Allah bai nufa za a haɗu ba. Cooperative abin Affairs, hukumar nan da take yi ma ƙungiyoyi rajista, ita ma an zauna a gabanta, Allah bai kaddara za dai a haɗu ɗin ba. Ɗan iyan Katsina mai girma Dakta Lema Jibrin shi ma ya yi irin wannan yunƙurin. Wasu 'yan uwa daban-daban sun yi, amma da ran da Allah ya kaddara ya kawo haɗuwar, sai Allah ya anshi ran Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa. A lokacin ina iya cewa a ɓangaren da ni nake shugabantar majalisar malamai. To da ya rasu, sai Sheikh Sani Yahaya Jingir asubanci ya tafi don yi mana ta'aziyya. Mu kuma a lokacin duk mun taru a Bauchi a gidan Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Bayan ya zo ya yi mana ta'aziyya, a ƙarshe Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce, ‘yan uwa, ina kiran mu don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah, mu zo mu cure, mu haɗe, mu zama abu ɗaya.
Allahu akbar.
Ya ce yau ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ina Sheikh Ismaila Idris, ina shi Alhaji Musa Mai Gandu, ina wani, ina wani, ina wani? Yayi ta kiran sunayen 'ya'yayen wannan ƙungiya, irin su Gado da Masu, irin su wani, irin su wani. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci kowa fiskar shi ta jiƙe da hawaye. Ya ce to mu ji tsoron Allah, mu zo mu yi abin da za mu ba mara kunya. Nan take na miƙe na amsa, Sheikh Abdullahi Balalau ya amsa, sauran malaman da ke gurin su Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, Allah ya gafarta masa, ya amsa, sauran malamai ma da suka ji labari duk aka goyi baya. Bayan an yi wannan, sai aka ce to ya za a yi, aina za a yi taro? Mu muna ganin kamar ba za mu yadda a yi taro a Jos ba, kada a ce mun bi su Sheikh Sani Yahaya Jingir. Su ma muna ganin kamar ba za su yadda a yi taro a Kaduna ba, don kada a ce sun biyo mu. Ana cikin wannan sai ga marigayi limamin Abuja Alhaji Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Musa Ɗan Matsaro, sai gashi ya zo ya ce a wannan aikin alkhairin ba za a yi shi ba ni ba, Da ni za a yi shi.
Allahu akbar.
Sai ce to a je Abuja mana, nan conference hall na masallacin Najeriya, a yi taron a nan. Wuf, muka ce mun goyi baya. Sai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce, ya ɗaga hannu, aka ba shi izini, ya ce gaskiya mu yi taron nan a masallacin Sultan Bello a Kaduna.
Allahu akbar.
Nan ne cibiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Nan Malam Abubakar Mahmud Gumi ya fara karantarwa, nan Sheikh Ismail Idris ya ɗosano hasken da ya ɗosano, har ya ci gaba da wa'azi, har ya kafa wannan ƙungiya mai albarka.
Allahu akbar.
Duk sai aka yadda, sai aka ce to a ba da sati 2. Ku mutanen Izala ɓangaren Kaduna, mu kenan lokacin abinda ake mana laƙabi Izala Kaduna, ku je ku yi sati 2, ku je ku yi taro, ku shirya, ku gaya ma magoya bayan ku abinda muka yi ittifaki a nan. Su ma Izala Jos su je su zauna su yi taro, su gaya ma mabiya da abokan zama abinda aka yi ittifaki a nan. Aka yi haka, mu muka yi ittifaki za mu yi taro a Katsina. Saboda haka su Sheikh Abdullahi Bala Lau suka taso, suka biyo nan, suka ɗauke ni, muka wuce Katsina. Tun daga nan muka fara shirye-shirye. Sheikh Abdullahi Bala Lau yana ba da shawara, Ni in zama shugaban ƙungiya, shi kaza. Na ce a Malam Abdullahi, in dai kana son gaskiya, idan mun isa kai za mu zaɓa a matsayin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus
Allahu akbar.
Domin ba za mu je wajen taron nan ba da za mu haɗu ba mu da shugaba.
Shi ne mataimakin marigayi.
Daman shi ne mataimakin marigayi Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Saboda haka da ai Malam Abubakar Imam Ikar, Allah ya gafarta mai, shi ne mataimakin shi. Malam Abdullahi a lokacin yana riƙe mana ne da ɓangaren kuɗin ƙungiya. Da Malam Abubakar Imam Ikar ya rasu, sai muka ba da shawara aka zaɓe shi mataimakin Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Da muka je Katsina muka yi ittifaki, aka ce shi ne shugaba, don ba zai yiwu ba mu zo wajen taro mu ba mu da shugaban ƙungiya. Ni ne a lokacin shugaban majalisar malamai, kuma a wannan kujerar alhamdulillah shekara 21 ko da biyu nake riƙe da su gaba ɗayansu, ina jagorantar su. Da muka zo nan Sultan Bello, sai aka ce to ba ya yiwuwa a zaɓuɓɓukan nan duka baya duk an tattauna. Sai aka ce to abinda za a yi, a zaɓi shugaban ƙungiya, a zaɓi mataimakin shi, a zaɓi shugaban majalisar malamai, a zaɓi mataimakin shi, a zaɓi sakataren ƙungiya, a zaɓi mataimakin shi, a zaɓi daraktan 'yan agaji, a zaɓi mataimakin shi. Mun gane wannan? Nan take ana ƙoƙari a kawo mana damuwa a gurin. Na yi ne magana, na ce ni dai na sauka daga shugabancin majalisar malamai, a zaɓi Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin shugaban majalisar malamai, ni in zama mataimakin shi.
Allahu akbar.
Abin da ya sa ne gaggauta yin haka, kada shaidan ya shigo mana. Kowane ɓangare su ja bata su ce sai nasu ya zama. Ni ba shugabancin ya damun ba a lokacin, ya za a yi a haɗu kawai, ni shine damuwata. Ni daman na magaji da shugabancin wallahi. Ji nike kamar in cire rigar shugabancin iyar wallahi. Aka yi ittifaki. To tunda a janibin ɓangaren Izala Jos an zaɓi shugaban malamai daga ɓangaren, to da aka zo kuma administration sai aka zaɓi Sheikh Abdullahi Bala Lau. Sai aka ɗauko Alhaji na Alhaji Azare, sai ya zama marigayi, sai ya zama mataimakin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Kaga an gama biyu muhimmai. Sai aka ce to a zaɓo sakataren ƙungiya. Sai aka ce to an ɗauki Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, shine sakataren ƙungiya. Sai aka ɗauko Alhaji Adamu Musa, shi ma marigayi, aka ce mataimakin Malam Muhammad Kabiru Gombe daga Jos. Kaga a nan ɓangaren kuma an sake ɗauko ɓangaren mu, an ba Malam Kabiru Gombe sakatare. Sai aka ce to daraktan 'yan agaji ga Injiniya Imam Sitti, wanda yake shine daraktan 'yan agaji a ɓangaren mu. Ga Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, shi kuma daraktan 'yan agaji a ɓangaren Izala Jos. Sai aka ce a to tun da haka ne, don ai balansin, sai a ɗauki Isa Waziri Muhammad Gombe zama shugaban 'yan agaji na ƙasa. Injiniya Sitti ya zama mataimakinsa. Wa'innan zaɓuɓɓuka guda takwas su aka tabbatar a wannan zama. Sai aka ce to akwai sauran abubuwa: makarantun ƙungiya, masallatan ƙungiya, motocin ƙungiya, suna da za a yi amfani da shi a ƙungiya, tsarin wa'azi da sauransu. Har da wai wannan abin ma na 'yan agaji lanya da Allah, deputy director ta bakin shugaban malamai na ƙasa, ba da raini ba, miƙe da sunan Allah. Har da wancan zaren nan lanyan ɗin nan kun gan shi, wai har da shi ma sai da aka yi magana a wajen tare. Wai Za a bar shi a hagu kamar yadda yake a nan, ko nan dama za a bar shi? Shi ma fa sai da aka yi magana, har an kai matsayin wai 'yan agaji, saboda rashin fahimta, in aka gamu da 'yan agaji mai lanyan a can sai a ce 'yan hagu, in kuma aka gamu da mai dama sai a ce 'yan dama. Ko ba gane ba? To don Allah kafin ƙara shi bayani ku yi haƙuri, bari in yi tafsirin ɗin wani abu ku gano. Shi asalin wannan lanyan ɗin da a zamanin Turawan mulkin mallaka a dama yake. Kai zo shigo. Akwai to shi kenan, tsaya. Asalin dalilin wannan lanyen ba a banza ake sa shi ba, saboda usur ne. Saboda usur, in wani abu ya tashi, ɗan doka a wancan zamanin sai hura usur. To da an ji an hura usur, to akwai wani bayani, sai kowa hankalin shi ya dawo. To da wannan lanyen ɗin a zamanin Turawan mulkin mallaka a dama yake. Sai marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai ba Sardauna shawara a dawo da lanyen ɗin nan hagu. Malam Abubakar Gumi ya ce domin idan lanyen ɗin yana dama, ba usur yana dama ba kenan? To in za a hura usur ɗin, da wani hannu za a hura? Da hannun hagu. An saba wa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzon Allah yu'jibuhu at-tayammum, duk abinda manzon Allah ya zai yi da dama yake yi. To kaga in an bar lanyen din a nan dama, in za a hura usur ɗin sai a kama da hannun hagu sai an hura. To idan lanyen yana dama aka tashi hurawa, aka hura da hannun hagu, suwaye 'yan hagu?
Mai hurawa. Mai hurawa.
Mai lanyen a dama ya zama shi ne ɗan hagu. Amma idan aka mai da lanyen ɗin a dama a hagu, to idan an tashi hurawa sai a kama da hannun dama sai a hura. A yanzu kun fahimci karatu? To zauna. Hadda wannan lanyen ɗin fa a wannan zaman sai da aka yi magana. Da muka ga lanyen ɗin yana so ya kawo mana magana rikici, muka ce don Allah a cire lanyen ɗin nan gaba ɗaya mana, kowa ma ya zauna ba lanyen ɗin, me zai tsare mana?
Kar ma a ga wani bambanci.
Kan ma a ga wani bambanci. Aka ƙi. To
Kwamiti.
Ina a jihunka a hannun hagu yake ko dama? Hannun hagu. Naka a jihun a ina yake? Naka a jihun a ina yake? Ashe teloli ma haɗa suna ne.
Allah za a sa dama a ɗauka.
Duk rigar da za su yi maka, ya su maka a jihu a nan daga hagu. In ka tashi ɗauko kuɗi sai ka ɗauko da hannun dama. Amma da nan suka yi maka ba, sai ka ɗauko da hannun hagu. Ina fata mun fahimci wannan. To irin waɗannan ƙananan abubuwa duka sai aka tara su, sai aka yi kwamiti, sai aka zaɓi Sheikh Abubakar Giro Argungun, aka ce shine ciyaman ɗin kwamiti.
Zai zauna a wurin.
Sai aka ɗauko Isa Waziri Muhammad Gombe, ina kyautata zato in ban kuskure ba, aka ce shine zaktaran kwamitin. Sai aka haɗa su, aka ebi members, aka haɗa su su je su yi aiki tare. To ni roƙo da shawara da zan mashi Sheikh Abubakar Giro Argungun, ya fuskanci jagororin nan guda biyu, ya fuskanci Sheikh Abdullahi Balalau, ya fuskanci Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya nemo abokan kwamitin nan nashi gaba ɗaya su je gaban Sheikh Sani Yahaya Jingir: Akramakallahu, sakamakon aikinmu da kuka naɗa ne a can baya na bari.
Akramakallahu, a ba mu dama mu zo mu ci gaba da aikin nan don mu dawo mu ci gaba da yadda za mu haɗe da juna.
Allahu akbar.
Ya samu Sheikh Abdullahi Balalau ya roƙe shi, ku ba mu izini 'yan kwamitin nan nawa in tattaro su mu haɗu mu ci gaba da mitin. Don ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta dunkule ta zama abu ɗaya. Kalmar da ya faɗi mai ban sha'awa bayan wanda ya faɗi da farko, ya ce idan suka je ƙasashen Afirka wa'azi, su ma sun samu irin wannan rabe-raben, in sun masu magana su haɗe su zama guri guda, ya ce yau kuma Najeriya ba kun rabe ba, ku kun haɗe ne? Ko? To ka zo ka ce mun mu haɗe, ku ba ku haɗe ba. Wai likita yana atishawa kuma yana tallan maganin mura.
Allah saka da alkhairi.
To ina ganin na ma cinye lokacin da mai translation zai yi, amma dai wa'innan abubuwan suna da gayar matuƙar mahimmanci jama'a su ji su, domin ba kowa da ke nan gurin ya san wa'innan bayanan da ne ba. Kuma mu muna sha'awar wannan ra'ayi na Malam Abubakar Giro Argungu, muna masa addu'ar fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Zan dakata a nan, gobe mun maimaita daga inda muka tsaya wannan aya insha Allah. Na.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri a malam. Mun saurari karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Fadilatul Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tare da Alarama Abdullahi Babba. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Akwai kowace shekara neman taimako da ake yi dangane da ainihin tallafa ma marayu a wannan majalisi da kuma ainihin gari ga baki ɗaya. Da haka insha Allah a yau ana buɗe wannan neman taimako da sunan Allah, wanda yake a ƙarshe idan aka yi da ainihin tafsiri akan babba waɗannan marayu da mataye kuɗi ne, kayan abinci da sutura. Da haka ‘yan uwa na ji a taimaka fi sabilillahi. Abu na biyu insha Allah
Abdullahi, na takardar ne ba ni ɗaya. Eh.
akwai dama an riga an yi bayani a lokacin sallan Juma'a ma mun gabatar, wanda Major General Ibrahim Muhammad Jalo ya ɗauki nauyin gobe Allah ya jini, diabetes, a naƙaba da sauransu duka dai na zazzaɓi haka. Nan take Allah da za a yi waɗannan likitoci idan suka zo gobe zuwa jibi bakin gwargwado za su yi, sannan kuma da sauran jawabai insha Allah. Sannan mun yi bayanin cewar wannan tasha da ake ɗaukar wannan na yanar gizo wanda ake yaɗa wannan tafsiri, ga ainihin abinda suka rubuto cewar in mutum ya duba 9 custom shine ainihin, sai kuma aka sa 12540 sai H 0500 guda uku. In mutum na so gashi nan in ya loge insha Allah zai kama tashan ainihin al-ishdar insha Allah don gabatar da ci gaba da ainihin kallo da saurara da kuma fa'idantuwa da sauran karatuttukan da ake gabatarwa, ba na malam shi kaɗai ba, duk yawancin malamai duka za ka ga ana sa su. Amma mu dai nan namu sun ce ƙarfe 10 na dare zuwa 11, a maimaita ƙarfe 6 na safe in Allah ya yarda insha Allah. Na? To alhamdulillah ana sa akwai wanda suna ganin ma mun gani. Akwai ma ainihin wani ba Allah da ya zo samu shek dangane da ainihin shi ma ba shi ba da gudunmawa a wannan wata mai albarka insha Allah.
Yawwa, shi ma duk dai irin wannan aikin alkhairi ne. Suka ce All Fulani Global Resources ko Limited, su ma irin dai wannan yanayin da wannan tsarin shi ne za a ba da irin wannan gudunmawar na ba da magunguna a Amma su tsarinsu ya sha bamban da wancan, domin su sun nuna sai an zo an cika fom.
Na. Sai an cika, an ciccika.
An cika?
Akwai da yawa an cika.
To in an cika wannan fom, sannan a yi submitting, sannan a tsara ranar da za a zo a ba da magungunan ko a duba mutane. Allah ya ba da iko. Na?
Mai ciwon ulsa ne aka yi bayani kuma ranar Lahadi ko?
Fulani ne kawai? A to. To, na?
A ba wai Fulani kawai ba ne, sunan kamfanin ne Fulani.
Ba fa Fulani kawai ba
Ka gane yawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah shi kara lafiya malam. Za mu gayyaci shugaba, mataimakin shugaban wasu malamai na biyu na ƙungiya Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma shugaban kwamitin tafsiri na Igabi Local Government, Imam Malam Muhammad Habibu Alhassan, da ya gabata mana da addu'a. Ko da za ka yi saboda baka yi.
To jama'a, mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna kankan da kai zuwa gare shi. Wayannan shugabanni namu da suke gabatar da wannan karatu, Allah ka wuce musu gaba, Allah ka ƙara musu hangen nesa, Allah ka ƙara musu taimako, Allah ka taimake mu da yi musu da'a gwargwadon iyawa kamar yadda suke umartar mu. Allah ya ba mu ikon wato yi musu da'a. Na roƙo Allah madaukakin sarki, malaman da aka tura wajen wannan aiki, Allah ya tasirantar da karatun da za su yi a tsawon wannan wata har zuwa su je su dawo.
Wato commitment, stress kiyaye abubuwa da yawa.
Allah ya tasirantar da wannan karatu. Magabatan mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta waɗanda suka rasu ɗin nan, Allah ya gafarta wa shugaban malamai da jihar Nasarawa, wato a Ustaz Siraj Sabo, da waɗanda suke tare da shi. Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su huta. Dukkan mai buƙatar ta alheri, Allah ya kore masa, in kuma da damuwa ne, Allah ya kore masa. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a gafarta a cikin wannan wata. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a yanta. Mu haɗu a Fatiha baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
An rage.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا جميعا ولآبائنا وأمهاتنا وأصدقائنا وأحبائنا وشيوخنا وعلماؤنا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.